Ciki gare mu. A bayan haka, kamar yadda muka saba, ina kira ga duk waɗanda ya kasance cewa suka samu wannan tallafi da su riƙa shi da mutunci. Allah ya hana ɓanna. Allah Maɗaukaki yana cewa inna Allah la yuhibbul musrifin. Lalle Allah baya son maɓannata. Sannan duk wanda Allah ya ba ya mutunta, ya gano ainihin abu ne na Allah, Allah ya so ya bashi, akwai wasu da ba su samu ba, don haka ya riƙa da daraja. Muna da tabbaci Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man iktasada razaqahu Allah. Duk wanda ya kula ya yi tattali, bai yi ƙwabro ba, bai yi ɓanna ba, to shi ko Allah yana arzuta shi. To don haka muna kira ga 'yan uwa, wannan dama kada a rena ta, a riƙa ta da daraja, a yi kyakkyawan amfani da ita, da fatan Allah ya samu abuwa albarka. Har yau a cikin wannan jawabin maraba akwai abin da ya dace in sanar da ainihin mutane masu halartar wannan taro, ganin ga wasu kayayyaki na an tara irin na ainihin wato buga bulo. A wannan karo akwai samari guda 50 da wannan hukuma ta mu ta horar da su yadda ake buga bulo, bisa ga damar da mai daraja gwamna ya ba mu ta gina a garin Maradu. To muka nemi shawarar shi, ya amince da cewa mu sanya horarwa cikin wannan aiki. To kuma a yau ne ake yaye waɗannan da aka koya ma wannan sana'a, sannan za a ba su kayan aiki da kuma tallafin abin da za su je su ci gaba da wannan sana'a. Bayan wannan, insha Allah ta'ala, abin da ke gabanmu kuma shine shiri na mutanen karkara, musamman mata na karkara, wanda ya Allah ya so za mu yi program nasu inda za mu sayi awaki mu raba musu da yadda Allah. Muna fatan Allah ya taimaka muna, ya ba mu ƙwarin gwiwa da dukkan gudunmuwa. Ba zan so in rufe wannan jawabin maraba ba sai da takaitaccen nasiha ga kaina da wasu da ya zan suna da nauyi irin nawa. Ainihin wato zai yi wannan nasiha da guda hadisi guda ne tal, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, to Allah rama ya ce ya so a sawo aya, to bari dai mu je. Yawa, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa al-khazin al-amin al-muslim alladhi yunafidhu ma umira bihi kamilan muwaffiran tayyibun bihi nafsuhu wa yu'addi ma umira bihi ila allazi umira bihi ahadul mutasaddiqin. Cewa wanda ya zan an ba shi ajiya, storekeeper, ko waɗanda an ka baiwa wata amana irin mu, ya zan cewa an ce ga inda za a sarrafa abu, kuma muka cika amanan nan, muka zama masu amana, muka ba da abun nan inda an ka ce a ba da shi kammale cikakke kuma cikin daɗin rayuwa. Yanzu an miƙa abun nan ga wanda an ka ce a ba shi. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kai da kai wannan aiki kana ɗaya daga cikin masu sadaka. Gwamna da ya ce a yi, in ka yi to kai ma kana da lada ta wannan, in ka yi yadda an ka ce a yi. To wannan nasiha gare ni da kuma ainihin wato bodies na gwamnati waɗanda wannan aiki da muka yi ba ya iya tabbatuwa, bai ɗoruwa sai da abin da gwamnati ta ce su yi, su kuma waɗanda an ka ba umarni cewa su riƙa ba da wani kaso zuwa ga wannan hukuma, to kuma suna cirewa, amma tsakani da Allah da yawa ba su ba kai ce hukuma guda ɗaya ka bayarwa ga yanzu. Ita ce ainihin Universal Basic Education. Allah ya saka ma ɗan madamin Maradun da alkhairi. Allah ya biya mashi bukatoshin shi. Allah ya juyo da hankalin saura. Akwai wata ‘yan uwa ita ma da ta yi alkawarin cewa za ta shigo wannan sahu, za ta yi nata iyakai, ita ma ya zan cewa wannan aiki na alkhairi ya ɗore. Muna mata addu'a ita ma Allah ya taimake ta ta zartar da wannan abu. Sannan wannan abu, kamar yadda muke da masaniya kuma ya dace malamai su farka a kan shi, Ana fa cire abun yadda gwamnati ta ce, amma in an cire a ba da shi inda ta ce a ba a bayarwa. Wannan mu gano cewa ainihin wato wannan aiki da muka yi shi ma yana da nashi matsayi a cikin shari'ar addinin Musulunci. Idan muka tsaye da irin wannan haƙƙi, muka ba da shi yadda ya dace, to mu ma ainihin muna ɗaya daga cikin masu rabo a cikin wannan sadaka. Ashe ya kamata mu yi buri, mu yi farin ciki. Abu ne wanda misali kai baka da ƙarfin yin shi. Yanzu ni misali ƙashin kaina ban da ƙarfin yin abin da za a gudanar nan. To amma sai Allah ya bani wagga dama. To in ya kasance cewa ko ne wasa da ita, to ashe dukkan aibi na yi makaina aibi. To don haka ina kira gare mu, alƙawari da muka ɗauko, tun da Alaramma yana so sai an jefa ko aya guda, sai mu ɗauko ko da wa aufu bil ahdi ce, ma'ana oath of office da aka ɗauka, to a cika shi.
وأوفوا بالعهد إن العهد كان مسؤولا. والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون. إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعم ما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا. يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول، لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون. فإن أمن بعضكم بعضا فليؤد الذي اؤتمن أمانته وليتق الله ربه.
Alhamdulillah. To Alaramma da ya jero su wanga tartibi, ina jin kila in na tsami biyu kila ya isa ko? Yawa, ko guda ko? To yayi. To Allah Maɗaukaki yana cewa wa aufu bil ahdi innal ahda kana mas'ula. Kuma ku cika da alƙawari. Dukkan mu mun ɗauki oath of office. An rantsar da mu akan wasu alƙawalla na cika amana da an ka ba mu. To wannan amana, wannan alƙawari, mu sani dukansu abin tambaya ne. Akwai tozaye ga siraɗi guda bakwai. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la imana liman la amanata la wala dina liman la ahada la. Ko? Ba imani ga wanda bai da amana. Sannan ita ko aljanna ta suwa ce? Masu imani. To sannan ya ce kuma babu addini ga wanda bai da alƙawari. Akan a ɗaya daga cikin tozayen siraɗi guda bakwai akwai tozon da alƙawali aka bincike. Ba ka da alƙawali to akwai matsala in an zo nan. Sannan an ce ba a ƙetare siraɗi ba, ƙasa an kai, ƙasa kuma abin da annan wuta. To don haka ya kamata ne wato mu yi taka tsantsan, mu fahimci waɗannan abubuwa duka akwai nau'i na amana da muka ɗauko. To da yake dai an ce a tsaya nan, da na jefa inna aradnal amanata, amma dai mu bari haka. To muna godiya ga duka waɗanda suka halarta wannan taro. Muna fatan kuma Allah